Kowace al'umma. Ina fatan mun gane. To daga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam sai Annabi Ayyub, shi kuma yana cikin zura Annabi Yusuf. Annabi Ayyub wanda shi kuma ya sha fama da jarabawa. Shi fama yayi da jarabawa. Ya fuskanci jarabawa ta lafiya. Allah ya jarabe shi da rashin lafiya. Sannan ya fuskanci jarabawa ta iyali. Ina fatan mun gane. Sa kuka ji da Allah ya tashi magana cewa an dawo masa da an masa bashi lafiya, sai da ya hada da maganar me iyalin shi, cewa mun dawo masa kuma da iyalinsa. A cikin labarai da ake kawowa aka ce lokacin da ya yi shekara 18 yana kwance ba shi da lafiya, shine sai ake ta damun shi, ya kamata ya roƙi Allah ya ba shi lafiya. Sai ce shekara nawa ne ban da lafiya? Sai aka ce 18. Sai ce a har yanzu ma ban yi shekarun da Allah ya bani ba a rayuwa ai. Ma'ana rashin lafiyar bata kamo shekarun shi da yayi yana da lafiya ba, saboda haka ba zai iya roƙon Allah ya ba shi lafiya ba. Ku ji imani da ƙarfin imani. To daga Annabi Ayyub sai Annabi Yunus ibn Matta. Ina fatan mun gane. Sannan sai Annabi Musa da Annabi Harun. Shi ma kun ga ƴan uwa ne kuma tare suka yi. Shi kuma Annabi Musa ne za ku san annabawa ba su da ganin gari. Da Allah ya ce ya yi masa annabta, ya kuma aike shi ya je ya zama shine mai gargaɗi a abin nan ɗinsu a ƙasarsu wajen su Fir'auna. Sai Annabi Musa ya ce, a ya Ubangiji, to aini magana ta tana ɗan sassarƙewa. Harun ya fi ni iya bayani. Ya Allah, ka shi ma Annabi Haruna a yi masa annabta mu tafi tare. Sai Allah ya ce shikenan an masa. Yanzu ka ga mu halin da muke ciki irin wannan na bakin ciki. Idan aka yi maka kai kwata-kwata ba ka so a wa ɗan uwanka. Kaga wannan ba ɗabi'a annabawa ba ce ba. Ina fatan mun gane. Shi take ba an masa annabta, amma yana roƙon a yi wa ɗan uwan shi. Kai kuma so kake wahdaka la sharika lak. A garin ku ka a samu wani irinka. A ƙasan ma in zai yiwu a ce kai kaɗai ne haka kake so, to da Allah ya za a yi rayuwa. Allah ka kare mu ya Allah. To daga Annabi Musa da Harun sai Annabi Ilyas. To daga nan sai Alyasa ya biyo bayan shi. Sannan sai Annabi Dawud, sai Annabi Sulaiman, sai Zakariya, sai Yahaya, sai Isa. To daga Isa sai Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ƙarshen annabawa. Kuma tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad shekara 500 ne. Shi yasa lokacin da aka tambayi wani hadisi na Imam al-Hakim ya rawaito shi, da aka sai Imam al-Albani sun inganta shi, aka ce ya Rasulullah, wai shin Annabi Adam annabin Allah ne? Sai ce ƙwarai da gaske, wannan ma Allah ya yi magana da shi, kuma Allah kuma ya sanar da shi abubuwa. Yana rifarin zuwa mai mu'allam wa allama Adam al-asma, wannan Allah ya sanar da shi abin da bai sanar da duk wani ɗan adam kuma. Sai aka ce to tsakanin shi da Annabi Nuhu shekara nawa ce? Sai manzo Allah ya ce asharatu qurun, ƙarni 10 ne tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu. Saboda a tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu, ai immediately bayan Annabi Adam ɗan shi Annabi Shisu, wanda muke ce mai Shitu, shine ya biyo bayan shi. Malamai suka ce sannan sai Idris, an gane ko, sannan sai Hudu, sai Salihu, duk suna gaban Annabi Nuhu wa'innan, sannan sai Annabi Nuhu. To tsakanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da Annabi Adam, manzo Allah ya ce asharatu qurunin, ƙarni 10 ne. To kuma abin da malamai suke lissafa ƙarni shine shekara 100. Kun ga 100 kenan, nawa? Shekara 1000. Sai aka ce to tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim fa, sai manzo Allah ya ce nan ma ƙarni 10 ne, shi ma shekara 1000 ce tsakaninsu. Ina fatan mun gane. Saboda haka idan an samu ingantattun tarihi waɗanda suka zo daga Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wasu sahabbai waɗanda suke masana, yana da kyau a riƙa karantawa, saboda a riƙa samun ƴan garanci game da abin da muke kan shi na addinin mu, na addinin musulunci.
Waɗannan su ne annabawan da muka ambace su, muka kuma yi bayani a kansu, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai ci gaba da gaya mana matsayinsu a gurin Allah. Shine Allah ya ce ula'ikan ladina atainahumul kitaba arama.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Na'am. Allah ya ce ula'ika, wannan ana kiran shi a cikin Larabci ismul ishara. Shine a cikin abin nan ake kiran shi menene a Turanci? Demonstration ne ko wanne ne? An gane ko? Shine ula'ika, mana waɗancan annabawa da muka lissafo muka ambata muku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce atainahumul kitaba, mun ba su kyautar littattafa, wal hukuma, sannan mun yi musu arziki na fahimtar abin da yake cikin waɗannan littattafa, shi ma kyauta ce Allah ya ba su. Wan nubuwata, sannan mun yi musu arzikin annabta. Abubuwa uku Allah ya ambata. Waɗancan annabawa duk da kuka ji mun ambata, Allah ya ce mun ba su littafi, sannan mun ba su fahimta da sanin sirrika da manufofin Allah da yake cikin littattafan da muka ba su. Wan nubuwata kuma mun ba su annabta, dukkansu kenan annabawa ne. Ko da ba a nassanta maka komai ba, wannan kalmar da Allah ya ce mun ba su annabta, annabawa ne su dukansu. Sai Allah ya ce fa in yakfuru biha haula, idan waɗannan bayi, wa'innan mutane da kake kiransu zuwa tafarkin Allah sun kafirce ma wato wannan kira naka, Allah ya ce faqad wakkalna biha qauman, to ai mun azurta, mun wakilta wannan kira, mun wakilta shi da wasu mutane, laisu biha bikafirina, waɗanda su ba kafirai ba ne game da wannan da'awa da ake musu. Idan wa'innan mutane naka sun kafirce, sun ƙi yadda su yi imani da wannan kira da kake musu, Allah ya ce to faqad wakkalna biha qauman, ma'ana mun wakilta wannan kira, mun wakilta shi, mun rataya shi ga wasu mutane, mun yi musu tagomashi da shi, wa'inda suke su laisu biha bi kafirin, su wa'innan mutanen ba kafirai ba ne game da wannan kiran da ake musu. An gane ko? To kun ga a nan gurin malamai suka ce wa ake nufi da wannan magana? Wasu malaman suka ce a waɗanda ake nufi da wannan aya su ne kafiran Ƙuraishawa. Kamar Allah Maɗaukakin sarki yana cewa idan Ƙuraishawan nan da kake kiransu zuwa su yi imani da kai, ya kai Annabi Muhammad, sun ƙi su yi imani, kana ta fama da su, sun ƙi su amsa kiranka, Allah ya ce shikenan, rabu da su. Wakkalna biha qauman, wannan shari'ar da wannan da'awar da kake musu, mun azurta wasu mutane na daban da fahimtarta. Su waɗancan mutanen da aka azurta su su fahimce ka in ka je kai musu da'awa, laisu biha bi kafiri, ba kafirai ba ne game da wannan da'awar. Malamai suka ce su ne mutanen Madina, saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mutanen Makka sun ƙi karɓar da'awar shi, ina yi ƙaura? Madina ne suka karɓe ta. Kuma tun kafin mutanen Madina manzon Allah ya ƙaura zuwa garinsu, sun zo aikin hajji, aka yi bai'atul Aqaba al'ula da mutane 12 'yan Madina da suka zo suka ji manzon Allah yana tallan musulunci. Tunda kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa amfani da midiya ta aikin hajji, saboda a lokacin ba midiya sama da aikin hajji. Aikin hajji midiya ce ai. Idan kana son dandanan wani abu dandanan aji shi ya yaɗu, to kai targeting ɗin aikin hajji ka je ka kwatsa shi, saboda na kudu za su ɗauka, na arewa za su ɗauka, na gabas za su ɗauka, na yamma za su ɗauka. Shi yasa Alwalid ibn al-Mughira lokacin da aikin hajji ya tinkaro ya haɗa Ƙuraishawa ya ce to kun ga yaron nan zai amfani da wannan damar.
Duk wani ture-ture da muke yi da wani tunkuɗe-tunkuɗe da muke yi, zai targetin aka zo aikin haji ya je ya kwatsa da a wannan tashi, ya kira mutane zuwa gare ta. Wacce kutun gwila za ku haɗa in ya je yawa mutane da'awa, ko kuma ku faɗa ku rusa abin da ya faɗa? Ai a nan ne aka zauna aka yi mitin, aka ce mu ce mahaukaci ne. Ya ce a mutane ba za su yadda da ku ba. A sifar shi ba kamar hauka, a magana shi ba ta kama da ta mahaukaci ba. Suka ce kawai a ce boka ne. Ya ce a'a, mutane sun san bokanci, sun san surkullen bokaye, magana shi ba surkulla a ciki. Ya ce to kawai mu ce ɗan tsubbu ne. Ya ce mutane sun san tsubbu, sun san wannan ba tsubbu ba ne, to mu ce mawaƙi ne. Ya ce kun san dai Larabawa masanan waƙoƙi ne, ba za su yadda da ku ba, da sun ji ƙur'anin da yake karanta, sun ji abin da yake karantawa, sun san ba waƙa ba ce. Ka ce to me za mu ce? Ka ce kawai ku ce mutum ne mai ɗimautar da hankalin mutane da maganganun shi, kuma in ya ɗimautar da hankalinka sai ya raba ka da babarka, ya raba ka da matarka, ya raba ka da ‘'yan uwanka. Sai aka yi ittifaki wannan za a faɗa, saboda ai ya fi kama da waƙi'in rayuwa idan mutum ya karɓi musulunci. Tunda a wannan lokacin in mutum ya karɓi musuluncin sai dai ya taso ya dawo cikin ‘'yan uwan shi minority na musulmai, saboda ba zai iya zama a can ba saboda muguwar azabar da zai riƙa fuskanta. To sai suka yi amfani da wannan. Ina fatan mun gane. To kun ga shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake ga. To manzon Allah ko sai amfani da wannan damar, ya ce ya ku jama'a, ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni, kuma ga irin abin da Allah ya aiko ni da shi. Dama manzon Allah baya wata magana, Qur'ani yake karanta wa mutane, baya dogon magana. Da ya zo ya gaya maka shi ga matsayin shi, sai fara karanta maka Qur'ani. To su Larabawa, saboda su Larabawa ne, suna fahimtar Alƙur'ani ai kai tsaye, ba sa buƙatar wani dogon ƙarin bayani. Shi yasa Jubair bin Mut'im ya ce wallahi na saurari manzon Allah yana karanta suratu Tur a sallan magariba. Ya ce wallahi ji na yi zuciyata kamar za ta yi tsuntsuwa ta fita saboda ƙarfin jazala Alƙur'ani. Ina fatan mun gane. Saboda haka suna ji. Shi yasa kuka ga su Akhnas ibn Shuraiqin ko ibn Shariqin, su Abu Sufyan, su Abu Jahal, su da kansu da suke su ne a wannan lokacin jagororin hana mutane su fuskanci da awan manzon Allah, kuma suna laɓaɓewa su je su saurari Annabi Muhammadin yana karanta Qur'ani. Su saboda haka manzon Allah a lokacin nan da yayi da'awa, yayi wa mutanen Madina da'awa, suka amsa, su 12, kuma su ne jagorori a Madina. Suka ce to sai baɗi kuma suna zuwa kuma bayan sun tafi, ai bayan tafiyarsu ne kun ga kafin a yi hijira, bayan an gama aikin haji sun koma, sai manzon Allah ya ce ina Mus'ab dan Umair? Ya ce gani ya Rasulullah. Mus'ab dan Umair matashi ne, ɗan gayu, ɗan hajiya. Wannan suka ce kafin ya musulunta babu ɗan gata a Maka kamar shi. Kaya sai irin wanda ya ga damar sawa. Aka ce turaren da yake sawa in ya sa da awanni in ka zo gurin za ka ce musu abu ya wuce ta nan gurin. Amma da ya karɓi musulunci, baba shi ta ce ba ni ba ka, ta yi masa muƙata'a, ma'ana ta yi masa me ake cewa yanke hulɗa, ta yanke hulɗa da shi. Duk abin da yake samu na gata, ta ce na daina baka kuɗi na, na daina baka abinci, na daina maka ɗinki, na daina maka kaza, na daina maka kaza. Yana fa matashi a lokacin, yana ji da gayu, yana ji da son gayu, amma imani ya ratsa bashashatu qalbihi, ya ce na ɗauka na yadda. Har sai da ta kai Mus'ab ɗan Umair ya rasa abin da zai ci, amma hakan bai sa ya yi ridda ya koma ya zama kafiri ba. Har sai da ta kai Mus'ab ɗan Umair yana cikin wa'inna da suka mutu, alkafanin da za a rufe shi, in an ja an rufe kan shi, kafa shi za ta fito, ba likafani wadatacce. In an ja an rufe kafa shi, kan shi zai fito. Manzo Allah ya ce ku ja ku rufe kan shi, ku samo ciyawa a sa a kafa shi. Amma Allah madaukakin sarki ya jinjina masa, dan yana cikin wayannan Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Na'am.
ومنهم من ينتظر.